إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga manzon Allah. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahli sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muke roƙon Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu ahli sunna, mutuwa ta kai muna roƙon Allah, Allah ka kashe mu ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka a cikin karatu da ya gabata wancan sati mu yi bayani game da ni'iman da Ubangiji Allah ya muna, babban ni'iman da Allah ya muna a lokacin da ya aiko muna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi kansa Allah ya gaya muna, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wato Ubangiji Allah ya bar muna ganewa aiko manzo Allah zuwa gare mu wanga al'umma ya kasance mu ne ƙarshen al'umma, ya aiko muna ba annabe kuma shine ƙarshen ba annabe, ba annabe da in an tara annabawa da manzanni duka ya fi su fifiko. Sannan al'umman da kuma aka aiko shi zuwa gare su, Allah ce kowanne al'umman nan kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Daga nan ne Ubangiji Allah ya muna bayanai, ya nuna muna matsayin wannan ba annabin nan, don in mun gane matsayin sa wurin Allah sai mu gane irin biyayyen da za mu yi ma wannan ba annabe. Allah ya muna bayani a cikin Alkur'ani, ya gaya muna wa in tuti'uhu tahtadu, in tuti'u Muhammadan, in za ku ringa bin manzon Allah cikin umurni, abin da manzon Allah ya ce ku aikata ku aikata, wannan manzon Allah ya hane ku ku hannu, tahtadu, to wallahi za ku shirya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da kansa na gaya muna, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun asana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Allah da kansa kuma ya gaya muna, fala wa rabbika la yu'minun hatta yu'akkimuka fima shajara bainahum. Lokacin da wanga aya take sauka, lokacin da wayanga ayoyin suke sauka, sabon manzo Allah da su ake. Sun gane wanga ayoyin, suka fahimci wanga ayoyin, suka kamanta wanga ayoyin yanda ya kamata. Allah subhanahu wa ta'ala sun kamanta, suka kamanta har Allah da kansa ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, ni Allah na yadda da su, su kuma sun yadda da ni. Kaka bayan Allah mun yi bayanai ayoyin da ke nuna mahimmancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muka ja iya gwargwado ayoyin da ke nuna wajibcin biyayyen manzo Allah. When it comes to following the messenger of Allah, when it comes to obeying the messenger of Allah, you have no option. In ana bayanin biyayyen Annabi Muhammad, in ana neman bin manzan Allah, baka da option fa. In na ce baka da option, baka da zabi ka ce to na ji, To ina son in gani wanne zan zabi, baka da wanne zaka zabi. Umar ya zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo yana karanta masa wani abu cikin Attaura wanda yake Umar a ganinsa wannan abin na muwafaka da na Alkur'ani. Manzo Allah ya dube shi ya ce, ya Umar, yanzu za ku zama rikitattu ne, za ku zama wanda ba ku da nasuwa ne. Ni barin gaya maka, da wanda aka aiko ma wanga littafin Annabi Musa da yana raye, ya aje wanga littafi ya bi ni manzo Allah. Ba abin da zai ishe shi, ba abin da zai wadatar da shi, ba abin da zai bashi contentment, ba abin da zai bashi wadatan zuci, shi ya bi ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan haka sahabbai da suka gane to ba su yi wasa ba. She ka an yi maka, in za maka bayanin sabon manzon Allah wurin biyayyan manzon Allah, to abin kallo ne bayin Allah. Sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu ahli sunna wal jama'a, sabon manzon Allah, as-sahabatu mizanu ahli sunnati wal jama'a, as-sahabatu mizanu ahli sunnati wal jama'a. Ji da kyau, buɗe kunni ka ji dan bid'a. Ya ku yan bid'a, yan shi'a, ku buɗe kunni ku ji. As-sahabatul kiram, sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mizanu ahli sunna, su ne mizanin ahli sunna wurin fahimtar addini.
Allahu Akbar.
Ayoyin da suke saukan duka baki ɗaya kansu ayoyin suka sauka, bi ma'ana a cikin rayuwarsu su suke fahimtar Annabi Muhammad sun fi kowa. Su ne ma suka yi tambaya muka gane wani abu, wata ayan ta sauko, waɗansu bayanan sun sauko, shan da sahabi ya tambaye manzon Allah, manzon Allah me ake nufi? Manzon Allah ya yi bayani, ya girgiza kai, shan shari'a ya tabbata. Waɗannan su ne sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake bayan Allah in za ka yi addini su ne mizani. Almajirai kenan wurin karatun Alkur'ani, manya-manya alrammomi kenan na Annabi Muhammad. Wurin lamarin addini ta ɓangaren hadisai su ne waɗanda yake ruwatul hadith, suka ɗauki karatun hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan su wayan ga sahabbai da nace as-sahabatu mizanu ahli sunnati wal jama'a, su ne mizanin ahli sunna, su ne mizanin mu, su ne abin awa mu wurin tafiyan addini. Ba ni na faɗi ba, Allah da kansa ya faɗi. Ubangiji Allah shi ya tabbatar muna da wannan. Mu gane cewa bin sahabban nan to magana ya kare. Shi Allah ya yarda da su, mu ma ya kamata mu yarda da su, abin da ya fito wurin su mu yi aiki da shi. Allah da kansa ya ce wasabiquna al-awwalun, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. الله ده كان سيتي السابقون الأولون، السابقون wanda suka sere na farko, wanda suka kama abin farkon farko, al-awwaluna yan farko. Allah ya ce minal muhajirin wal ansar, daga cikin muhajirin, daga cikin ansar. Babu shakka muhajirin da ansar ba wani wahalan a gane su. Wanda suka biyo manzo Allah daga Makka zuwa Madina muhajirun kenan, wanda suka karɓi manzo Allah daga Madina kuma su ne ansar. Ba wani wahala. In muna bayani kuma su wane ne wannan, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Kowane ne muhajiri yana bayan Abubakar, kowane muhajiri yana bayan Umar, yana bayan Ali, yana bayan Uthman, yana bayan al-asharatul mubashirin bil janna da sauransu duka baki ɗaya. Wal ansar su ne masu gida. Al ansar the host, su suka zauna suka ce manzon Allah, kai da mutanen Makka ga munan, mun ba da garinmu, mun doki rayukanmu, arzikinku, mun buɗe kofofinmu, ku shigo ku zauna, ku kwanta, ku ci, ku sha, ku yi yawo yadda ka ga dama.
Allahu Akbar.
Allah ce kun ga wayannan baki ɗaya? Sai Allah ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da wayanda suka zo ittaba'uhum ay ittaba'ul muhajirin wal ansar, wayanda suka zo baya kaji. Shi yasa nace muku ahli sunna as-sahabatu mizani ahli sunna. Allah ce wallazina taba'uhum, da wayanda suka zo baya, ittaba'uhum suka bi al-muhajirin wal ansar. Sai Allah ce kaga wayannan baki ɗaya, radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, waradu an, su ma sun yadda da shi. Allah ce ba wannan ba, a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar.
Na yadda da su. Har yanzu ina muku bayani, Allah na gaya muna na musu tattalin gidan aljanna, kowane guda koramuna guda na karkashinsa.
Allahu Akbar.
Allah ce khalidina fiha, in sun shiga wannan gidan madawwama ne a ciki. Ubangiji Allah ce zalikal fawzul azim, wanga shine rabo mai girma wanda Ubangiji Allah ya ce wallazina taba'uhum. Kaga kan ka samu yaddan Allah she ka bi su, ka amince da su kenan. Allah bayan da ya zabi Annabi Muhammad ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzo Allah za ku shirya. Sai ya ce kuma da as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wallazina taba'uhum radiyallahu anhum. Shi yasa wayannan mu ahli sunna wal jama'a in za mu yi aiki da yake ba mu ga manzon Allah ba, ba mu ga sauran ba, muna bibiyan wanda suka bibi suka bibi suka bibi sahabbai. Abinda sahabbai suka aikata lokacin da aya ta sauko shi za mu aikata. Salatin da sahabbai Allah ya nuna musu, wanda ya fito bakin sahabbai, domin su ne wanda manzo Allah ya nuna musu salati. Shi yasa muna bibiyan salati, muna bibiyan salatin sahabbai, domin su suka ji shi bakin Annabi Muhammad. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne manzo Allah da zai sallah ya juya, manzo Allah ce liyaliyanni minkum ulin nuha wal ahlam. Manzo Allah ya ce duba sahun farko ina neman wanda Allah ya ba su hazaka, wanda suke da saurin ganewa, ku yi sauri, ku yi sahun farko, ku tsaya sahun farko lafiya. Manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ina son ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah, ku aika shi zuwa ga sauran al'umma. Shi yasa wallahi in dai ba sabai ne mizanin ka ba, kai aikin banza. Domin babban malamin su shine Annabi Muhammad, malamin manzo Allah shine Jibrilu, wanda ya karantar da Jibrilu ya karantar da manzo Allah shine Allah subhanahu wataala. In dai ba wa'in ka zaka bi ba, wa zaka bi ya kai bawon Allah? Ce sa Allah subhanahu wataala ke gaya muna radiyallahu anhum wa radu an. Wayannan su ne almuballighuna anillahi wa rasuli, sabai suke isarwa madadin Allah da madadin manzon Allah. Ba cikin mu wanda kakan shi ko uban shi ko kakan jikan baban uban shi ya zauna gaban manzon Allah, ba shi sam. Sabon manzon Allah su suka zauna gaban manzon Allah. Ba babanka ciki, ba babana ciki, ba shehunka ciki, ba shehuna ciki. Sahabbai su ne kawai. Qur'ani su suka ji bakin manzon Allah, hadisai su suka ji bakin Annabi Muhammad. Shi yasa humul muballighuna anillahi wa rasulihi bima jaa min shari'atil Islam. Suke isarwa, suke isarwa madadin Allah, suke iyarwa madadin Allah da madadin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya siya irin sayuwa kan mimbarin ga ba wurin manzo Allah na gani ba fa, sabai suka gani suka koyar, aka koyar har ya kai muka gane ga yanda ake mimbarin, ga yanda ake karatu. Shi yasa in ka ce ba su iya ba, kai kanka ka rushe. Da ka riga ka rusa sahabbai, musulunci ya kare. Shi yasa muke kiyawa, ba mu yadda a rusa su ba. Rusa sahabbai neman rusa Alkur'ani ne, rusa sahabbai neman rusa sunnanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa wa'annan su ne mizanu ahli sunnati wal jama'a, su ne mizanin tafiyan ahli sunnati wal jama'a. Wa'annan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duba yanda Ubangiji Allah ya kwatanta su cikin Alkur'ani, duba yanda Ubangiji Allah ya kwatanta su cikin Alkur'ani. Allah na gaya mana cikin Suratul Nisa aya number 115. Suratul Nisa aya number 115. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Allah ce wa man yushaqiqir rasul, ay wa man yu'adihi wa yukhalif rasul. Duk wanda zai saba da manzo Allah yayi adawa da shi. Manzo Allah ya ce ka ce eh mu ma mun ce, ai ba shi ne manzo Allah kurun ba, mu ma shi annan mu suna nan. Ana bayanin manzo Allah baka yadda ai bayanin shi shi kare shi ka kawo na shehunka. Eh ba su yadda ko ya muka ce manzo Allah ya ce tauta manzo Allah, manzo Allah da ya kira manzo Allah minti ɗaya, shi ya kira Shehu Ibrahim awa guda. Da ya riga yayi munafunci kan manzo Allah kaman 1 minute, to sauran mintocin duka Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, dama ba manufan ne manzon Allah ba, sun ga akwai wa'ansu wurin in ba kira ma manzon Allah ba ba su zaman. Shi yasa bar a kafa su da manzon Allah sannan a kira sunan shegu bayan su. Shi yasa Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda zai adawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bayan ya adawan nan, domin shi da Allah ya ce wa man yushaqiqin, akwai adawa ce wannan kalmar nan, sannan yukhalif ya saba, sai Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sa'annan ya ringa bin ghayra sabilil mu'minin, ay sabilan ghayra sabilil mu'minin, ya ringa bin wani tafarki koma bayan tafarkin muminai. Su wane ne muminai wannan zamanin nan? Almuhajiruna wal ansar. Bayan ka bi Allah da manzon Allah, sai Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya je yana bin wani hanya, yana bin wani tafarki, ghayra sabilil mu'minin, ba tafarkin muminai ba. Wannan lokacin da ayan ta sauko, ba ni da kaiwo, ba malumman mu wanda suke zaune suka yi imani, almu'minuna al-awwalun, su ne sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce ba nuwallihi ma tawalla, ay nukhalli bainahu wa baina ma tawalla, za mu ƙyale shi da shi da abin da ya je ya kama. Tunda ka kama wani abu ba na Allah ba, ka kama wani abu ba na manzon Allah ba, ka ƙyale na sahabbai, ka kawo karambaninka, Allah ce za mu ƙyale ka da karambaninka. Tunda ka kawo ga salatin manzon Allah, she ka bar wannan salatin, mun gane, she ka je ka kama wani salati daban ba na Annabi Muhammad ba, ga salatu Ibrahimiyya, she ka bar Ibrahimiyya ka kama Fatihiyya, salatin Fati, sai ka kama wannan. Allah ya ce to tunda ka bar na manzon Allah, nuwallihi ma tawalla, za mu fita tsakanin kai da abin da ka shirya, wa nusrihi jahannam, gobe kiyama mu saka shi wutan jahannama, wa sa'at masira. Allah ya ce sa'at masira, wannan makoman ya munana. Kaga mahallu shahidi cikin wanga ayan nan, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi wani hanya, hanyar da ba hanyar muminai ba, tafarki da yake ba tafarkin wayannan sahabbai ba. Allah ce to wannan kurin na gadan maka wutan jahannama. Ke sakaga ayoyin Qur'ani kenan ke ƙarfafa muna matsayin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da manzo Allah yayi bayani ya ce in saɓani ya faru, wanga ya zo ce ni ke kan gaskiya, wannan ya ce ni ke kan gaskiya, ga Tijaniya, ga Ahlus Sunna, ga Shi'a, ga Ibadiyya, ga wannan, an bayyana ko ina, kowa na ta ni ke kan gaskiya, ni ke kan kaza, ni ke kan kaza. Manzo Allah ce ka ku damu, wannan abin zan muku formula, zan ba ku formula in an kai kan wannan problem ga yanda za ku yi. Manzo Allah ya ce iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa, اليهود افترقت على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة، كلهم في النار إلا واحدة.
Sallallahu alaihi wasallam.
افترقت اليهود على 71 فرقة. Manzo Allah ce Yahudawa sun rarrabu, wannan ce ni ke kan gaskiya, wannan ce ni ke kan gaskiya, wannan ce ni kaza ne, wannan ce kala na kaza, wannan ce ni blue, wannan ni green, wannan ce ni kaza. Manzo Allah ce haka suka rabu bayan annabawan su bid'o'i sun tabbata an rarrabu. Sa'annan kuma Nasara kuma su ma 72, wayannan 71, wayannan 72. Manzo Allah ce wannan sunna ne, in kowane ba annabi ya tafi she ɗan bayan shi sun kasu, sun rarrabu. Wa sataftariku hadhihi al-umma, ni ma nawa al'umman za ta rarrabu. Akwai Tijaniya, Ahmadiyya, Shi'iyya, wane ne, an rarrabu. Su Ahli Sunna kowa ya bayyana, ga mu nan, dama Ahli Sunna tun manzo Allah na nan suke nan.
Allahu Akbar.
Sai manzo Allah ya ce wa sataftariku hadhihi al-umma, ita wanga al'umman nawa, ita wanga al'umman tawa, taftariku za ta kasu kashi ɗaya ɗaya 73. Manzo Allah ya ce kulluha fin nari, dukkanin su baki da cikin wutan jahannama. Kaga ana bayanin wuta, shi wani ya damu, ana ta bayanin wuta. To da manzo Allah kake, shi ya bayanin wuta. Mun ji ka mai tausayi, mai wayo. To manzo Allah ce kulluha fin nari, dukkanin su baki da wuta. Sabai suka haka ya ce manzo Allah ce, manzo Allah ce la illa wahida, she guda.
Allahu Akbar.
Illa wahida, sai dai guda. Qila man hiya ya Rasulullah? Manzo Allah, ita gudan wace ce gudan? Manzo Allah ya ce man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda suke saye kan abin da nike kai, Sannan da wa?
Sallallahu alaihi.
Da sahabbaina. As-sahabatu mizani ahli sunnati wal jama'a.
Allahu Akbar.
As-sahabatu mizanu, kaga ba ce Shehu Ibrahim ba, ba kira Shehu Tijani ba, ba kira Humaini ba, ba kira Malum, ba kira su Ibn Taymiyyah, ba kira kowa ba. Ma kana ala mithli ma ana alaihi, wanda za su saura kan abin da ni manzo Allah nake wa ashabi da sahabbaina, su da su shiga gidan aljanna. Shi yasa as-sahabatu mizan ahli sunnati wal jama'a.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce wanda in an rikice, an rikice, sallan baka gane kan sallan, salatin baka gane kan salatin, maulidayya sun bayyana, maulidin wani ana ta addini, kowa na kawo sabuwa, tafiyan Ahlus sunna ma ana kawo sabuwa, addu'an farko, addu'an biyu, addu'an uku, wa'azin kaza ana ta yi. Manzo Allah ya ce to in wannan rigiman ya tashi ku ƙyale, wanda za su shiga aljanna guda ne. Muka ce manzo Allah suwa? Manzo Allah ce ma kana ala mithli ma ana alaihi, waɗanda suke kan abin da ni nike kai da sahabbaina, wato abin da ni da sahabbaina muka yi, wanda in kuka auna suke wannan aikin, su za su shiga gidan aljanna. Sahabbai sun yi maulidi, sahabbai sun yi salatul fati, wa'azi ko addu'a uku sahabbai sun yi. To ka gani daga nan ga in ka auna aikinka ya saba da na sahabbai, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ka fita hanyar muminai, ka fita. Shi yasa ana bayani, shi kaga wani dan sunna yana kallon yan bid'a can, ga kanan tafiyan sunna, limami na'ibi ko cikin tafiya kuna bid'o'i, ya so kuna kallon wasu mutane. Shakuwa da yan bid'a kenan, in ka shige su, ka aure su, kuka yi wasa, kuka ci tare, kan ka duba ka tuma ka zama irinsu. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Annabi Muhammad ya ajiye kowa gefe, ya ajiye kowa gefe, ya ce man kana ala mithli ma ana alaihi, alwa'ida gudan da za ta shiga aljannan nan su ne wanda suke kan abin da nike kai, irin sallana, irin azumina, salatin da ya fito bakina, irin jana'iza na, daura aure na, ta'aziyya na, yanda nike tafiyarwa da ni da sahabbaina, wanda ke irin wannan aikin nan, to wanda zai shiga gidan aljanna kenan. Suke kan gaskiya. Duba ka gani abin da ke da ban takaici, yan bid'a dai sun doki hankalinsu, mun doki hankalinmu. Wallahi Tijaniya sun doki hankalinsu, mu ma Ahlus sunna mun doki hankalinmu. Shi yasa kowa ya san kowa. Amma abin da ke da ban haushi yake da ban takaici, yanzu Ahlus sunna ke fama suna kawo sababbin bid'a, har ana shiga da shi cikin tafiya. Ya kaga in ba mai hankali ba, yaran da za su zo daga baya sun wayi gari su aza abin cikin Qur'ani da hadisi yake, alhalin ko ba san shi ba, ba san shi ba. Ba laifi ba ne mu yi kuskure, tafiyan sunna mun yi mu yi kuskure, mu kawo wasu abubuwa daga bayan mu waye mu gane a'a abin da muka yi ƙoƙari muka zo da shi fa ya saba, mu ajiye shi gefe mu koma kan gaskiya. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Amma tafiyan jin haushi ya fi yawa ciki yanzu. Yanzu sunnan jin haushi ne, tun da daru hadis na jin haushi wanga abin mun yi, to na kabar Allah. Tun da wa'ansu suna jin haushi, mu ma daru hadis mun yi, tafiyan jin haushi ne. Ya kamata ko mizanin ya zama mai, mizanin ya zama sabon manzon Allah. As-sahabatu mizanu ahli sunnati wal jama'a. Domin wayannan sahabban nan Annabi Muhammad, kaga Allah da kansa ya ce wa man yushaqiqir rasul, wa man yushaqiqir rasul, ko sannan ya zo yayi bayani wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, Allah ya kira Yusuf. Annabi Muhammad kuma nan ga da yayi bayanin hadisi ya ce wa sataftariku hadhihi al-umma ala 73 firqa. Da aka tambaye shi manzo Allah ya ce kulluha fi nari illa wahida. Aka ce wacce ce wahida ne? Yace hum man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi. To kaga su manzo Allah ke aunawa da su, tunda su manzo Allah ke aunawa da su, to su ma ya kamata mu auna da su. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Ibn Majah wa Abu Abdullah an-Naisaburi, qala sahihun ala shart al-Imam Muslim.
Allahu Akbar.
Hadisin ya inganta. Sannan wuri ingancin hadisin qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce hadithun sahihun mashhurun, hadisi ne ingantacce shahararren hadisi. Duk wanda ke da matsala don ga hadisin shine bai da lafiya. Ya inganta, mu ahli sunna mun kama ja kenan. Duba in kaga wani na da problem da hadisin ga dan bid'a ne. Eh, hadisi yana bai gyaruwa. In ya gyaru ma wurin ku ne yan bid'a yan iska, mu ahli sunna ingantacce ne.
Musamman ma wa sahahahu al-Albani. Imam al-Albani ya ce ingantacce ne, a ci gaba da aiki da shi. Magana ya kare. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana matsayin sahabbai. Mu gane tafiyan nan ya kamata mu auna ne, mu auna abin da sahabbai suka karɓa wurin manzan Allah. Aikin mu kenan. Allah subhanahu wa ta'ala da yake muna bayani cikin Suratul Baqara aya number 137, Suratul Baqara aya number 137: Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به. In suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi ku sabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa ayan gashin da Allah ya yi raga-raga da Yahudu da Nasara. Qulu amanna billah. Shi yasa da muminai aka fara. Allah ya yi raga-raga da Yahudu da Nasara. Allah ya ce ba su taba zama muminai she in sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi. She sun zama irin abin da kuka zama, sun yi ji irin naku, suka yi biyayya irin naku. Fa in amanu bimithli ma amantum bih. ماذا آمنوا به؟ آمنوا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا.
Sallallahu alaihi
Sahabbai su yi ƙarfi imani da Allah, suka yi kyakkyawan biyayya ga Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce duba, duk wanda ke neman shiriya ya kamata yi irin imanin da ku sahabbai kuka yi. To wannan sabon nan su ne mizanu ahli sunnati wal jama'a. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In sun yi imani, za su yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, bi ma'ana yadda suka bi Allah suka bi manzon Allah, in sun yi yadda ku kuka yin, sallah ce faqad ihtadaw, hakika sun shirya. Shi yasa mu ma ana gaya muna wurin imanin nan ba za ka ja aya kai yadda ka ga dama ba ne, ba zan ja ayan yadda ya ga na dama ba ne. In na ja ayan na kare she in bincika almajiran da ayan ya sauko kansu ya suka yi, suwa kenan? Sabon Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqad ihtadaw, hakika sun shirya. Sai Allah kuma ya ce wa in tawallaw, in suka juya baya, duk wanda ya juya baya girman kai yasa ya juya. Shi yasa muna bayani ga kaga wannan ba shi an ce shi na manzo Allah kurun, girman kai kenan. An ce kuma na manzo Allah kurun, kuma ba abin da zaka yi. An ce na manzo Allah kuma kawai. Kai shehun kama da ya sa ka cikin wani abu, ka ji dari kafa, wai in kana wurin wani Shehu bai yiwa ka bi wani, wato Shehu bai son bid'a, amma manzo Allah dai mai bid'a, a mai bid'a. Ka littafin su suna da ka'idodi fa. Tijaniya na da ka'idodin su tun daga farko a ƙarshe, ka'idodin su. In ka sake kai kawo bid'a cikin Tijaniya, wani ma na iya cewa wayan da kuke ganin ga ba tijaniyawa ba ne. In muka ce lafiya, sai su ce abubuwan da suka yi nan tijaniyanci bai san shi ba, wato sun kawo bid'a, tun da sun yi bid'a ba tijaniyawa ba ne. Haka kuma sunna ga manzo Allah ya kawo, in ka saba ma sunna kai ba don sunna ba ne.
Allahu Akbar.
Ai suna cewa wayan hakika, wayan hakikan nan ba tijaniyawa ba ne. A'a, lafiya, wai sun kawo abin da shehannansu ba sani ba, ai wurin ku suka koyu. Kuma shehannanku sun kawo abin da manzo Allah bai sani ba, shi yasa mabiyansu kuma suka kawo musu abin da su ma ba sani ba.
Allahu Akbar.
In kai ma na gaban ka rashin kunya, shi kai ma ya cika da kai. Shi yasa duk abin da ya hakika za su ku ƙyale. Shekaran jiya na ga an tara wa'ansu yara sun kawo foton Shehu Ibrahim, suna Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, ko suna haka Allah ne suna gwada muna. Ahlus sunna kuna cewa wai an gane, ai yanzu shegantaka yayi yawa. Zamanin su Sheikh Taufik da su Malam Adam Baba suna da zafi ma, yan darika na shakkan yin abubuwa. Ana iya manyan kuma shin za a yi abshe su kira yara su ce duba ku rufa muna asiri fa don Sheikh Taufik bai kyalewa. Amma yanzu ku gwada muna kuwa ke sauran ku cikin su.
Wake shakkan tafiyan sunna kar yayi bid'a? Wake yi? Suna jira ma she kuna zaune wurin taro ake muku bi salatul fati, kuma yana kallon ka kai kaga malamin sunna kuma she da an faɗi in dan bid'a na kallon she taka. She taka don a ga yana yi shi ma. Allah wadar naka ya lalace. Allah mun gode ka inda ka kafa mun ga. Wallahi tafiyan sunna na Darul Hadis, na ransa da Allah ya ishe mu. Billahi alazim ya ishe mu. Na ransa da Ubangiji Allah, tafiyan sunna yanda aka shirya mu cikin tafiyan Darul Hadis, na ransa da Allah ya ishe mu. Don lokacin da shek ke tafiyan ma akwai tafiyoyi cikin kumashi ba su amince da tafiyan shi ba, amma ba mu yi rigima da kowa ba. Shek bai rigima da kowa ba, bai takura ma kowa ba, haka mu ma kowa bai isa ya takura muna ba. Billahi alazim in za ka takura muna mu yi wani birgiman da ba taba gani ba.
Allahu Akbar.
Mu ya ishe mu, wanga ya ishe mu. Kuma nan mu zo mu saya ma ba sunan shek muke karanta ba, ayoyin hadisi, ayoyi da hadisai, in bai maka ba dan ubanka.
Allahu Akbar.
Mu ya ishe mu wallahi. Wanga abin da muke yi, abin da sa muka ce ya ishe mu, da mun mutu yau na za kai mu tafo ne, ba tambaye mu wani batu wani limami ko wani taro, za a tambaye mu ne man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma kitabuka, ina sunanka yake ko na ubanka yake ciki. Shi kana son ka dame mu da batunka ko kana son ka dame mu da wani shiriyanka, ƙyale mu kurum, ƙyale mu. In ma kana ganin kuskure muke yi wanga, ƙyale mu, mun kai wurin Ubangiji mu ne mu hukunci.
Allahu Akbar.
Amma bayan Allah na ransa muku da Allah Ubangiji wanda ya halice ni da wanda ya fidda ran iyayenmu duka baki ɗaya, wallahi tafiyan sunna da hadisan manzo Allah billahi alazim shine gaskiya.
Allahu Akbar.
Na ransa da Ubangiji Allah, in tafiyan sunnan gaba shine gaskiya ba, Allah tsine mini. Shine gaskiya.
Allahu Akbar.
Shine gaskiya. Mizanin tafiyan kawai wanda ake aunawa da wanga tafiyan kurun su ne sahabbai ya kare. Shi yasa mu aune aunen mu sabon manzo Allah, as-sahabatu mizanu ahli sunna wal jama'a. Allah da kansa ya ce fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw, in suka yi girman kai suka juya baya, fa innama hum fi shiqaq. To abin sani kawai da su saura cikin saɓani ne ya kare. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad, in sun juya Ahlus sunna, in sun juya ba su ƙyale ko akwai adawa. Wallahi wallahi in ka siya kan tafiyan ga akwai adawa, adawan gaba baya cikin gida, tafiyan sunna, yan darika, munafukai, adawan ya fito ko ina. Manzo Allah ya ce ya zan yi? Allah ya ce fasayakfikahumullah, fasayakfikahumullah, da sannu Allah ya isar maka su. Wa huwa as-sami'ul alim. Duk inda suke suna magana Allah na ji, alimun kuma ya san da wanda ma ba su faɗi ba. Sibghat Allah, rinin Allah, rinin Allah. Wasu maluma suka ce addinin Allah, wanga addinin Allah kenan. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya kai Allah kyakkyawan rini? To mu ahli sunna wal jamaa wa nahnu lahu abidun, ba mu da kowa da zan bautata mai shi Allah da manzon Allah. Ya kare, ya kare. Allah, Annabi Muhammad, Allah ya ce da manzon Allah, gaya da mutane ga irin tafiyanka. Shi yasa ga tafiyan manzon Allah, ku buɗe kunni ku ji, buɗe kunninka ka ji tafiyan Annabi Muhammad. Allah ya bashi wannan tafiyan cikin suratu Yusuf, kusan ƙarshen bangon ƙarshen na sauran kama ayoyi 5 Allah ya gama suran. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad ka gaya musu, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa subhanallah wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Kaidan kenan. Ka gaya musu hadhihi sabili, wanga tafiyan da na yi 23 years nan, da ayoyi da hadisai da duk abin da na gwada muku nan, sabili hanya na kenan. Ad'u ila Allah. Kai wallahi wanda bai san Qur'ani ba, malam je ka duba, baka da lafiya. Wallahi je ka bincika Qur'ani. Duba, hadhihi sabili ad'u ila Allah.
Ina kira zuwa ga Allah, ya manan shi ad'u al-ikhlas, ad'u ikhlas al-ibada lillahi wahda. Ina kiran ikhlasi wurin bauta Allah shi kade. Ala basira, ala basira, da hujjoji. Maganar da nake ba dudu ba ne, hujjoji ba. Ba basira ba hikima da ya kai Alkur'ani da hadisi. Duk wanda ke magana da aya, aya, wanda ke magana da hadisai, tafiyan duka ba wanda ya kai shi hikima. Hikiman duka ne ka ja aya ka ja hadisi ya kare. Wallahi kaga in an ce hikima yana fitowa cikin magana ne. In mutum ya ajiye magana, ya shifi da magana, ya shifi da magana, shi a ce kai wanga yana da hikima o. To magana Alkur'ani magana Allah ne. In dai an yi wani magana an samu hikima ciki, shi ne magana Allah da manzo Allah shine mafi cancanta a samu hikima ciki. Shi yasa Allah ya ce da Annabi Muhammad ka gaya musu hadhihi sabili, wanga hanya na kenan. As-sabil huna bi ma'ana sunnata rasulillah. Ad'u ila Allah, ina kiran ku duka ba zuwa ga ni manzo Allah ba, zuwa ga Allah kade. Domin shehannan ga duka in suka yi dawa suka yi dawa suka kare she su ce su ne abi kansu. Wani ma wan baka bi shi ba baka gane Allah. Bi ma'ana in baka bautata mai ba baka gane Allah. Yace da muridin shi na taka ka taka. Wai da muridin ya ce kai in dai kai ka bi Allah direct ni ma zan taka da tunanin Allah. She muridin ya taka da tunanin Allah, she nuse, she ya kamo shi ya ce lafiya. She ce na kudurta abin da ka kudurta, ka kudurta Allah, ni ma na kudurta Allah. She ce to kai ka isa ka kudurta Allah, in ni na kudurta Allah she kai ka kudurta ni. Ka ji na iska kafiri, ka ji kafiri. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce ad'u ila Allah, ina kiran ku amma ba gare ni ku bautata min ba, ubudullaha wahdahu, ku bautata ma Allah shi kade. Ala basira, da hujjoji da dalilai. Ana wa man ittaba'ani, da ni kaji, ana da ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sannan dawa da mu da yan darika da yan shi'a da su Shehu Ibrahim, a wa man ittaba'ani, da wanda suka bi ni cikin sahabbai.
Allahu Akbar.
Ce sa as-sahabatu mizanu ahli sunna. Wa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, ya sarkaka, ya sarkaka da duk wani mummunan magana da ake fari game da shi, ya sarkaka da duk wani abin da ake hada shi. Wa ma ana minal mushrikin, ni manzo Allah ba mushriki ba ne. Allahu akbar. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Manzo Allah kenan, Allah ya ce masa gaya musu hanyanka kenan, ga yanda da'awan yake, ga yanda tafiyan yake da kai da sahabbanka. Shi yasa cikin tafiyan nan bayan sun bi Allah, sun bi ka Annabi Muhammad, mizani tafiyan nan su ne as-sahaba. As-sahabatu mizanu ahli sunnati wal jama'a. Shi yasa Allah kuma ya gyara Annabi Muhammad ya bari yayi karara declaration ne. Ayoyin na ƙarshe kenan wanda za mu karanta cikin wanga karatun. Declaration kenan. Kaji wanda za a kira sunan nan zai fito loud and clear. Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه Yu'jibu az-zurra don me? Liyaghiza bihim al-kuffar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Kaga magana ya kare. Shi yasa Allah ya ce ka ga musu tafiyan ayoyi ne da hadisai, ba kwama cala ba ne, ba ka ta surutu da yawa ba ne. In kai magana kawo ayan, in ka gama da ayan bi shi da hadisi, in ka gama hadisin nuna yanda sahabi yayi, magana ya kare. Da aka ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne, in ji Allah. In ji Allah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzon Allah, Muhammadu ma'aikin Allah, Muhammadu dan aikin Allah ne. In ba shi ya gaya maka abin da ni nike so ba, aikin banza ne. In ji Allah. Ban aiko maka kowa ba. Muhammadun Rasulullah, wanda ya zo wurina na bashi sako ya kawo muku, sunan shi Muhammadu, kuma sunan shi manzon Allah. Ba Shehu Ahmadu ba, ba Shehu Ibrahim ba, ba su Khomeini ba, Muhammadun Rasulullah. Shi yasa duba, kama Allah da manzo Allah ka ƙyale kowa. Na ransa da Allah, inda kana kan tafiyar sunna, kowan limami zai damu da kai ko su jama'a. Duba, tabbatar kana kan sunna, ka ajiye su layin shara, ka ci gaba da tafiyar ka kuro, ka fitar kansu. In kai wasa ka bari irin ƙananan maganan kuma shinga ya bata maka tafiyar sunnan ka, ka kare naka. Ta sai gumi ka zauna nan ka ta sai gumi, eh ba gawan ni nan ba, an yi taro ba gawan ba, an ga ba ga. Allah ya tambaye ni. Za a tambaye ni sallah ne, azumi, zakka, biyayyan sunna, ba shegantakan ka za a tambaye ni ba. Shi yasa ni na ce na zabi wan, ai ya ishe ni. Kai ma zabi naka. Ra'ayi ne, ra'ayi na ke ga. Kuma na gode ma Allah, an haife mu ciki ne, mun iske magabata su yi dawon sunna, muka zo muna bi. Mun gane ku. Shi yasa tafiyan kenan, ba kai aka kira nan ba, ni ba ni aka kira ba, ba kira ubanka ba, ba kira ubana ba, ba kira limaminka ba, ba kira limamina ba, ba kira shehunka ba, ba kira shehuna ba. Muhammadur Rasulullah. Period. Ya kare. Ya kare. Sannan da wa sai Allah ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, da wayanda ke tare da shi, kaga ba ka wurin ba ni wurin, sabai kenan. Allah ce ba barin ga muku siffan su, ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne kan kafirai, masu tsanani ne kan kafirai. Ba ka samun mai bin Allah da manzo Allah yana yi makafiri sassauci sam. Ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani akan kafirai. Ruhama'u bainahum, suna tausayin juna.
Allahu Akbar.
Allah ya ce yana daga cikin sifofinsu, tarahum ruk'an sujada, sallolin su kenan, suna ruku'u suna sujada. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wannan kuma ba komai ba, suna neman falala Allah ne kurin da yadda, ba riya ciki, ba don wai a gani. Nan muna fama mu burge, mu muna fama mu burge, wai suna fama su burge, wannan so ya ce ni da na yi kowa ya fi, jama'a sun fi zuwa, an fi, ba a ba wannan ba. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, neman yadda Allah ne kurin ya kare.
Allahu Akbar.
Duba in abin da mu muke yi, in Allah ya yarda da shi, na ransa da Allah ba ruwana da kowa, kuma haka nan ba ruwanku da kowa. Tafiyan Allah ne da manzo Allah. Da Allah zai siffata su ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, simahum fi wujuhihim, gurbin sujjadan su baki ɗaya, alamomin su gurbin sujjadan su ne, zaka gan shi yana nan cikin fuskokin su. To wa'annan su ne Allah bayan da ya zabi manzon Allah ya ce mu masa biyayya, wanda za mu auna da aiki mu su ne sahabbai. Dan yana da sauƙi ƙwarai, ba kai ka kai wurin manzon Allah. Aikin manzon Allah ya fi ƙarfin kowa, amma yanda sahabbai suka yi Allah ya confirm, manzon Allah ya confirm, shi ka duba wannan. Domin akwai nafila da sahabbai suka yi da nafilan da manzon Allah ya yi, ba ka kai na manzon Allah, na sahabin za ka iya kai. In na ce ba ka kai na manzon Allah, shine manzon Allah ya karanta Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, sannan ya je ruku. Kaga kai baka iyawa, kai baka iyawa sam. Wani bi ma ba zallan in kana son, akwai wani yana son ya yi, wani ya ce ina da ƙarfi na iya, amma ayoyin hadis baka haddace ba. Wani ya ce to ni ko ba haddace ba na yan karanta cikin Qur'ani, ko ka duba cikin Qur'ani baka iyawa. Nan liman ya jima kadan shi wani ya ce aka mai kujera. Shi yasa sahabbai sun bi suka kasa. Abdullahi bin Mas'ud ya bi ya ce eh bari ina jin daɗin karatun ga ya saya. Aka yi, aka yi, aka yi, aka yi, aka kai dari. Malam ya ce to tun da dari ba yi ruku'u ba barin tabi, ya tabi, ya tabi, aka kare bakara ba yi sujada ba, ba yi ruku'u ba. Ya ce to barin bin gani, in ban bin an kare bakara ya kare. Da aka kare bakara she ya ji kuma ana alif lam mim, ashe yanzu ma aka fara.
Allahu Akbar.
Haka manzo Allah ke yi. Shi yasa manzo Allah ya ce to idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Irin nawa ba ku iya, ba ku iya, amma in nace ku yi ba sabo za ku kawo ba, tunda ba ku iya ku yi nawa yanda nake yi perfect gaba ɗaya, abu kadan za ku iya yi ciki, ya za ka kawo sabo? Abin da ka saka ba ka kai duka don ya fi ƙarfin ka, shaka ce yi kadan, she kadan nan ka ajiye ka je ka kawo sabo. Shi yasa ba dan iska kiyama kaman dan bid'a.
Allahu Akbar.
Ya sha duka. Manzo Allah da kanshi ya nuna mani da su sha duka. Manzo Allah ya ce mala'iku da su ta dukan su, suna dukan su. She manzo Allah ya ce mutane na ne. Mala'iku su ce kaga wayannan, la tadri baka sani ba ne, la tadri baka sani ba ne. Bayan ka sun yi happy birthday, sun yi nasu, suka yi na manzon Allah, suka yi na bakwai, suka yi, suka yi, suka yi. Manzon Allah ya ce a'a, aikin su kenan. Aka ce eh. Manzon Allah ya ce suhqan suhqan, ayi nisa da su su sha duka. Dan bid'a ke ba da kowa ke da dan bid'a ke. Shi yasa wa'annan su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce fa innahu man ya'ish minkum, wanda zai rayu a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, ya ga saɓani da yawa. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina gama ku da Allah, ina nisantar da ku, ina tsoratar da ku da fararrun al'amurra, bid'o'i. Fa innaha dalalatun, innaha adatu asrin. Manzo Allah ya gama duka kenan. Abin sani kawai, duk abin da aka kirkiro dalala ne, bata ne. Faman adraka zalika minkum, duk wanda ana cikin rayuwa ya zo ya ga bid'a ya bayyana, sawan bid'an maulidi ne, bid'an salatul fati ne, bid'an addu'an uku, Ahlus sunna addu'an uku. Wallahi Ahlus sunna sun fara addu'an uku. Wallahi kakana ta rasu, shan na fama, ni da babanmu ke zaune, muna fama mu karantar da sauran mutanen gidanmu su gane. Mun gane. Ni da babana Alhaji Basiru muna fahimtar abin, muna fahimtar wanga sunna, amma su ba su ganewa. Shi yasa muna zaune muna fama da su, muna fama da su su gane. She guda ya ce kaman, ai malam, malam ai kuna na uku. Da wallahi wallahi cikin yan bid'a, mu ma muna da yan bid'a gidanmu da yawa. She ce malam ai kuma kuna, wato kunna Ahlus sunna kenan, ai kuna na uku. Shi yasa Ahlus sunna zan ga muku wai kuna na uku. She na ce ni ban yi kuma ba yi nan. Da na gama bayani, Allahu akbar, ina gama bayani, kakanmu guda da ya saura, kakanmu guda duka kowa ya rasu, shi kare saura ya girma. Shi ya ce mai Anas, na ce, ya ce ina son kowa ya yi shaida yanda ka bisa kakan kan ga Hajara, ni ma na rasu ka bisa ne haka nan. Alhaji Bature shine shaidan mu. Alhaji Mamu ya ce kaga yanda muka je muka doke ta, yanda aka mata wanka, aka mata likafani, muka je makabarta, abin da kayin nan ina so ina rasu kamin haka nan nima kamin haka. Na uku ba na uku ba wannan uku da mu fito makabarta shikenan shi kowa wase. In ka samu dama ku yi ta'aziyya, in ji Ibn Usaimin. Ibn Usaimin don a samu sauƙi, zamanin Ibn Usaimin lokacin ma ba su WhatsApp, ba su mobile ga ba su bayyana ba, lokacin telefon ya bayyana. Shi Ibn Usaimin ne na yi ma mutanensa fatawa daga Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, ya ce yanzu ma inda zamani ya zo ga telefon ya zo, sauƙi ya zo, da ai ma wani rasuwa ka ɗauki telefon, salamu alaikum, alaikum salam, wallahi na ji an maka rasuwa wo, to shikenan a'azama Allahu ajrakum wa ahsana azakum wa ghafara limayyitikum, shikenan an kare.
Allahu Akbar.
Amma wallahi kolu na yayo da ne ji rasuwa, kolu na kurin yayi, call kurin ne, da kuɗi aka yi call, da kuɗi aka yi call, kuɗi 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 na sa Kuma da mobile phone ya kai wurin 1000 Ghana cedi, na doki na sa kunni na, ina kiranka da abin 1000, ka ce wo da kuɗi kurun.
Allahu Akbar.
Ban ga wani ba, ya tada ummanka ne ko ya tada babanka? Kusa hankali. Shi yasa kiyama wayansu za su tashi bebe, sun rena abubuwan da suke yi. Amma mu muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu kan na sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da yanzu za mu shiga yadda sahabbai suka yi. Ai mun ce su ne mizani, ya kamata yanzu mu yi bayani, mu yi bayani kaman ga yanda suka bi manzon Allah, she kowa ya gane example na loud and clear, amma lokaci ya riga ya kai. Shi yasa sa'a cikin sa'a da ganin daman Allah, yau za mu fara wa'azi.
Allahu Akbar.
Yau daren nan za mu fara wa'azinmu da coronavirus ya sa muna bari a kai.
Insha Allah.
Coronavirus ya zo, aka muna bayani, muka ce mun ji, har ana kira na ce wai Anas bai yadda sam, ni mahaukaci ne. Wai ban yadda, kowa ya yi bai yadda. Ina nan shefai sai kira ni, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ce to Anas, wallahi an ce abin nan baka yadda. Na ce a koro min abin yake. Aka koro min, aka gama ni da doctor, aka min bayani, na ce na amince.
Allahu Akbar.
Na ce a in kai wani abu ina gaya maka ko? Ni da shi muna in yayi kuskure ina gaya mai. Duk abin da yayi in dai kuskure ne, billahi alazim ni Anas na gaya mai. Wallahi na taba mai nan malam ba kyau cikin masallacin nan. Sai ce malam ga nan ba na in yayi a kira ni. Shi yasa shekaran jiya da ya faru na call, ya ce ina nan ga biyo ni. Na bishi gani gashi. Yana zaune, ni ma ina zaune. In kaga yadda ni da shi muke zaune, kamar muna jira wani malami ya zo. Don kowa ya zama almajirai ne. Ina jan aya, ina bayani, ya girgiza kai. Ina jan aya, ina bayani, ya girgiza kai. Ya ce Sheikh, na gode, inda muka yi kuskure a yadda Allah ya fi muna.
Amin.
Shi ne ce to inda kai daidai Allah ya saka mizani, inda kai kuskure Allah ya fi maka. Na taso na komo nan. Alhaji Gurza, Alhaji Gurza shine shaida na. Da na fita na ce Alhaji ga abin da ya kawo ni, shi ya ce na ji. Ya ce Anas, kaga abin da kake yi na ya ji o, in shi in ka gaya mai in ya ji akwai masu batawa bin. Ba komai ba ne a ce ayi. Shi yasa akwai masu batawa, akwai da limamu suke zuwa wurin. Tun da liman kaza ya za, ai kamata ni man te ko? Inda abin ke batawa kenan. Amma duk da shi bai hana mu faɗi. Ko an yi gobe kuma mun koma mu yi bayani. Ko an yi jibi mun koma. Wanda ke baka dama ka shiga doki ka mai nasiha, baka tujara shi kan mimbarinka. Yanzu ka bani dama ina yin maka magana, shan zo nan ga kuma in ci mutuncinka. Bai yi, sai ina gama shi Allah ya debe min albarka. Sai sa ina roƙo Allah ya sa saƙon da muka aika, Allah ya sa wanga abin farko kenan kuma ƙarshe kenan. Ubangiji Allah muna roƙonka ka sa ran da ma zai zo, Ubangiji Allah ka juyar da lamarin ya zama wani abu daban. Domin wallahi tallahi billahi alazim, kun ga lamarin bauta, lamarin bauta in kuskure ya zo ciki to ba karewa gaban Allah lafiya. Domin wayannan nasaran na Allah ya hushi da su. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda. Limadha? An da'u lir-rahmani walada. Dalilin kenan. Shi yasa zuwa wurin su ayi wani abu da su babban kuskure ne, in ba tuba ba kiyama wuta ake shiga. Yasa muna roƙon Allah mu da su duka Allah kiyaye mu. Inda mu muka yi kuskure Allah ya yafe muna, inda shi ma yayi Allah ya yafe masa. Mu duka mu baki ɗaya Allah ya gyara mu ne, ya daidaita mu lamarin baki ɗaya. Wanga shine tafiyan aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Yasa muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Yau za mu fara wa'azi nan ga farfajiyan Darul Hadis. Shi yasa ana gama sallar isha za mu shirya kujeru. Da mun shirya kujeru ga Malam Fahad, Sheikh Fahad kenan, shi ma ya fita mala ya koma Sheikh, Sheikh Fahad, Sheikh Abdul Latif, Sheikh Tawfik Salah, sannan ni ma gani na Anas Ibrahim Tawfik. Za mu zo mu saya, mu ishi kanmu.
Insha Allah.
Mu ya muna mun ga alhamdulillah. Ya muna.
Allahu Akbar.
Wallahi kaga muka bayyana wurin nan ko mu fudun gane, wallahi in Malam Fahad ya tashi kan ya kare na samu amfani ciki, billahi alazim. Shi ma wannan ya tashi gaba da yake nan, in wanga ya tashi gidauniyan abin kenan, bai shan mu ba, ai shan mu ya ishe mu. Wani bi suka kare ma shan ga kamar ya ishe mu, ba wani magana kuma. Shi yasa wanda zai muna wani gulma gulma, wani makirci, kullum muna maka addu'a, ka wahala.
Ka gaji sosai, billahi azim. Kai nan kai ka zauna kana ta maganganun mu, ka wahala, ka gaji. Don kullum mun sa maka bakin ciki da ka gan mu ga kaga alama masu bari. Tunda ba mu bari, kai ma bakin cikin bai barin damunka.
Allahu Akbar.
Ka wahala sosai, ka gaji sosai wallahi. Ba alama wo, ba alama. Don kullum muna ce ma Allah, thabbit qulubana ala dinik, thabbit qulubana ala aqidati ahli sunnati wal jamaa. Shi yasa ba alaman bari wo. Yadda na zo na yin ga sabon sati in zan yi shefuwan, kuma na tabbatar ga sunan ni da su muke karatu, na san ran da ba ne ko Allah ya kashe ni na je wani wuri, kun ce na Anas yake. Don akwai waɗansu ba a sake musu igiya sosai ba. In aka sake igiya wallahi kuma ababu ya gudu, ya yi kankani. Akwai da ka gudu ababu. Yasa ko ni ga ku ta fama da ni kaɗan kaɗan mu kare lafiya ni da ku. Yau za mu fara wa'azi nan ga filin Darul Hadisin ga za mu fara wa'azi da ikon Allah ƙarfe 8 zuwa 11 da rabi, da ikon Allah mun kare. Insha Allah na gaya musu kar kowa ya ja maganan yayi sawo, kaɗan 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 mai albarka. Shi yasa kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Tunda muka fara mu da ku ne, akwai daɗi ba daɗi mu da kuke tafiya. Shi yasa Allah ya saka muku da alkhairi. Da mu zo mu yi kutuba mu zo tare, da mu zo mu yi sallah mu zo mu yi wa'azi mu da ku ne tare. In gari ya waye muka zo Hikmatu min Tarikh mu da ku ne, in muka zo kuma tafsiri kuma mu da ku ne, in muka je Alpha Radio mu da ku ne. Ba gudu ba ja da baya ba gajiya. Ka ina roƙon Allah kada Allah ya yanke muku ni'ima. Ubangiji Allah ya ba ku lafiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Darul Hadis Allah ka kiyaye mu ita tun nan har ranan da za mu sallama ta gobe kiyama amana. Don amana ne mun sallama ta gobe kiyama. Yasa muna roƙon Allah, Allah kiyaye. Wanda bai gane ba Allah ka ganar da shi, don gane Darul Hadis akwai daɗi kaman zuma ne. In yaki ganewa to Allah ka kashe shi da muru. Ubangiji Allah in yaki ganewa dacin da ke damunsa Allah ka kashe shi da wannan. Amma mai fahimta mai ganewa Allah ka ganar da shi. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Da ba zan karɓi kuɗi ba, ma na tuna akwai wanda su ranar Juma'a suna karɓan kuɗi abinci ne, she kuma Juma'a yanzu ban karɓi ba akwai problem. Shi yasa na gama ku da Allah, ga su Malam Abdul Latif, in an kare sallah ustad ya saya nan ga duk abin da Allah ya sauke muku ku ba su, mu ba su. Allah da ya ba ku ne ya kara muku. Wanda zai ba da 100 ya bayar, wanda zai ba da 200 ya bayar, wanda zai ba da 50 ya bayar, wanda zai kai, wanda shi zai sa albarka kan kuɗin ne kai masa albarka. Mun gama ku da Allah, na gama ku da Allah, ku bayar. Wanda za ba 5 cedi an bashi, akwai wanda za ba shi 1 cedi yana tuma yana salle, akwai wanda za ba 2 cedi ya ce alhamdulillah na gode, akwai wanda shi komi bai isansa sam, za mu bashi ne ko mu ne lada wurin Allah ya kare. Ba abin, akwai wani tafiya mu ga ba abin da za ka bashi, shi in ya fita ma shi ya zage mu, to shi kuma mun bashi, she mu ce Allah ka ba mu lada ka raba mu da sharrin sa ko. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.